Shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries. Idan kana so ka dasu da zurfi a cikin maganan, dole ne ka karanci maganan wa kanka. Kuma musamman sa'an da ka zauna kana jin maganan, sai wani abu ya baka sha'awa, abin kamar watakila wasunku kun riga kun ji ni ina faɗin wannan, kana tunani ka gane, ina tunani na bukaci wannan da gaske. To kada ka dogara gare ni in baka shi duka, rubuta wani abu kaɗan kuma sa'an nan shine abin da zaka je gida ka karanta. Wannan Allah ne yake tunkaranka cewa abin da kake buƙata ka je gida ka bincika sosai kenan. Filibiyawa Sura 4 aya 5. Muna tsoro sosai idan ba mu kula da kanmu ba, babu mai niyya. Kuma ka gane, ni ba zan gaya maka cewa Allah zai yi daidai abin da kake so sa'an da kake so ba. Mai yiwuwa akwai gwaji. Mai yiwuwa lallai akwai wani haƙuri a ciki. Kada ka yi tunanin minti ɗaya cewa ba za a gwada ka a jarraba ka ba, saboda magabci zai saka tunanin mai da aikin baya zuwa farko, saboda Allah baya motsi. Kuma sa'an nan ne ka kamata ka ce, a'a, ban damu da tsawon lokacin ba. Ban damu da tsawon lokacin ba, ni ba zan yi rayuwa na ina faman ƙoƙarin kula da kaina ba. Na yi ajiyan kaina a gun Allah kuma ba zan koma domin dawowa da kaina ba. Bari duk mutane su sani sun fahimta kuma sun shaida rashin son kanka. Ina tunanin shine shaida mafi girma da za mu yi wa duniya. Halin shawaranka, ruhun haƙurinka, Ubangiji na nan kusa, ya kusan zuwa. Ina son wannan. Ka san me lokaci ya yi, lokacin canji ya yi, Yesu ya kusan zuwa. Muna da ɗan ƙanƙanin gajeren lokaci domin sadar da maganan ta shaidanmu, kuma ba za mu iya yin shi da son kai ba, ƙananan jariran Kiristoci masu tunanin kansu kaɗai. Kuma ina magana da ni da kuma kai. To ni kuma fa wannan babu adalci. Ni kaɗai ne Kirista a wajen aiki na kuma babu wanda ya yaba mani yau. Luka Sura 9, bari mu yi magana kan rayuwar talauci da kuma rayuwar wadata kuma mu yanke shawara wane muke so. Luka Sura 9 aya 23. Sai ya ce ma kowa, ga kowa, yana magana da kowa a daren yau, idan wani ya yi niyan ya bi ni, bari ya musanci kansa, shi manta daina kallon kansa da sha'awansa, ya ki kuma ya bashe kansa, kuma ya ɗauki gicciyensa kowane rana ya bi ni. Ya manne min da haƙuri bin duka misalai na cikin rayuwa kuma idan da buƙata cikin mutuwa kuma. Gama duk wanda ya adana ransa, ya keɓe shi, zai rasa shi ya kuma hallaka shi. Amma duk wanda ya rasa ransa domin na, zai adana ya kuma keɓe shi daga sakamakon mutuwa na har abada. Gama me zai amfani mutum idan ya mallaki duk duniyan nan kuma sai ya rasa ransa? Amin. Akwai rayuwa mai wadata domin mu, rayuwan tunanin kai. Kullum damu akan abin da muke samu, abin da ba mu samu shine irin rayuwar talauci da za mu iya yi. Rayuwa mafi wadata shine yin ajiyan ranka a wajen Allah, sai kullum ka ce, Allah, me zan iya yi maka? Ina tunanin lokacin juyowa ya yi.
A maimakon bawa Allah abubuwa 12 wanda kake buƙata yi domin zama cikin ceto yau. Haba, na san da duk waɗannan. To Allah, idan ban samu nasara ba, ba zan iya cin gaba ba. Allah, ina nufi ya kamata in ji daga gunka yau Allah. Yanzu zan kama hanya in je wancan taron Allah, kuma na kamata in samu kalma daga gunka. Ina nufi a cike kake da kalman sosai har ka kusa ka fashe, kuma har wa yau kana tambaya Allah wani kalman. Ina bukatan wani kalma. Ya yi to ina da wani domin ka daina son kai. Yi ajiyan kanka gun Allah, yi aikin zama albarka ga wasu duk inda ka je. Za ka yi rayuwa wanda zai zama da girma, ba za ka ma san wane ƙarshe ne ya yi ba. Bi misalinsa cikin rayuwa kuma idan da buƙata cikin har mutuwa. Kuma bana tunanin cewa wani yana nufin mutuwa na jiki, ina tunani yana nufin mutuwa wa kanka. Bulus ya ce an gicciye ni tare da Kristi, ba ni nake rayuwa kuma ba, amma Kristi ne yake rayuwa cikina. Yanzu, ina so in gaya maku cewa Bulus ya faɗi haka shekaru 20 bayan tubansa ne. Haka wannan ya kamata ya zama maku da ƙarfafawa saboda kun yi tsawon lokaci kuna nan. Kuma haka, ko da kun kai shekaru 20-30 a hanya ma ba kuma ƙara da cewa, ba ni nake rayuwa kuma ba, amma Kristi ne ke rayuwa cikina, kuma rayuwar da nake yi yanzu ina rayuwa cikin bangaskiya, ko cikin bangaskiya na shi ɗan Allah wanda ya mutu ya ba da kansa domina. Idan Yesu ya mutu kuma ya ba da kansa domina, kuma a kan doka da cikin ruhaniya mun mutu tare da shi kuma an tashe mu zuwa rayuwa sabo dal. Yanzu me ya hana mu fara rayuwa cikin wannan sabon halitta zahirin abin da mu muke? Allah yana ƙaunarka, yana da wani kyakkyawan shiri domin ka, yana so ya kula da kai, kai jaririnsa ne. Ka gane son kai ya fara daga Iblis tun kafin Allah ya halicci duniya kamar yadda muka sani. A cikin Ishaya Sura 14, aya 12, Sura 14, mun ga wasu nasosi masu ban sha'awa. Ishaya Sura 14, aya 12 zuwa 14. Ta yaya ka faɗo daga sama, o mai kawo haske kuma tauraron rana ɗan safe, kuma yaya aka yanke ka zuwa ƙasa, kai wanda yake kashe jikin mutane ka kuma kwantar da su, o mai saɓo, shaiɗanin sarkin Babila. Kuma ka ce cikin zuciyarka, yanzu ka kalli wannan, zan tashi zuwa sama, zan ɗaukaka kursiyana a sama-sama fiye da tauraron Allah, zan zauna a bisa tudun tarayya a cikin ƙurewan ɓangaren arewa, zan tashi zuwa sama fiye da nisan gajimaren, zan zamar da kaina kamar mafi ɗaukaka. Ni zan, ni zan, ni zan, ni zan, kuma sai ga na amsan, duk da haka za a wurga ka zuwa garki, har ga tushen lungunan rami, yankin matattu. Ka san Iblis wani halitta ne shi, duka jikinsa an ƙera shi ne da kayayyakin kiɗa, kuma da shi ne mala'ikan sujada mafi girma, ko ne mataki da ya ɗauka ina tsammani ya ƙago wani sauti daban. Kuma cikin ganganci ya zaɓi yin hasada da Allah. Allah abin sha'awa haka bai halice mu yadda ba za mu iya aikata abin da ba daidai ba. Ya halice mu yadda za mu iya aikata abin da ke daidai ko mu aikata abin da ba daidai ba. Dabara ya zama namu, baya son wasu ɗimbin na'urori da 'ya'yan tsana mara tunanin kansu. Yana so mu zaɓe shi, da ra'ayin kanmu ne za mu zaɓa mu bi nufinsa. Haba. Allah ya gaya maka menene nufinsa, kuma sa'an nan ya ce yanzu na shimfiɗa a gaban ku rai da mutuwa, ku zaɓa. Joshua ya ce ku zaɓa ma kanku yau wanda za ku bauta wa, amma ni da gidana kuwa za mu bauta wa Ubangiji. To Iblis ya ce zan yi, zan yi, zan yi, zan yi, kuma Allah ya ce a'a, ba za ka yi ba. A cikin Luka Sura 10 aya 18, littafi mai tsarki ce Yesu ya ga Iblis ya faɗo daga samaniya kamar ƙwaron ƙwasa. An kore shi daga samaniya. Kuma ko ka ki ko ka so, wajen zamansa ne nan duniya kuma da sararin da ke bisa duniya tsakanin nan da samaniya. Yanzu wasunku suna kamar wayo, me yasa muke magana akan shedan? To, bari in gaya maku ne abu, shekaru na da yawa ina zuwa jami'a kuma ban taba jin wa'azi mai kyau akan shedan ba.
Ina nufi ina tsammani shi wani mutum ne wanda ya fito a bukin yafa kayan dodani cikin jan kayan bacci da dogon wutsiya riƙe da fitfork. Ni ban san da cewa shi ne ya kinkiro hallaka zuwa cikin rayuwata ba. Kuma an riga an bani izini da kuma iko a kan shi a cikin sunan Yesu, kuma da cewa ba kawai zan kwanta a kasa in bari shaiɗan ya yi tafi a kaina ba. Kuma haka ina so in gaya maku a daren yau cewa shaiɗan na da rai kuma yana nan duniya. Yanzu, duniyan ba nashi ba ne, duniyan na Allah ne kuma da komai da ke ciki, amma kuma yana harbin tsarin duniyan na wasu lokatai. Kuma tsarin da duniyan ke bi shine ka cancance shi, samo shi makanka, kuma idan baka yi shi makanka ba to babu wanda zai yi. Masoyi, mun daɗe tare na tsawon lokaci. Kuma ya kamata mu yi yaƙi da wannan sai mu ce a'a, wannan ba nufin Allah ba ne gare ni. Wannan abin da shaiɗan yake so in yi ne, kuma idan na yi rayuwata ina ƙoƙarin kula da kaina, sa'an nan ne zan rasa abin da Allah ke so ya yi mani. Bari in gaya maka wani abu, Allah zai iya kula da kai fiye da yadda kai za ka taɓa kula da kanka. Zai iya buɗe maka ƙofofi wanda ba za ka taɓa iya buɗewa ba. Zai iya rufe ƙofofin da za su tsare ka daga bala'i. Allah zai iya baka tagomashi duk inda ka je. Daina ƙoƙarin tura ƙofofi don su buɗe, sai ka roki Allah ya baka tagomashi duk inda ka je. Sa'an da ka shiga ciki domin neman wani aiki, kada ka nema ka burge su da girmanka. Ina nufin yi jarabawa mai kyau. Ka yaɗa gwanintanka amma ka shiga ciki. Allah, idan baka bani wannan aiki ba, ba zan same shi ba. Ina bukatan tagomashinka, ina bukatan ka sa su su karɓe ni. Abin da ake nufi da samun tagomashi daga gun Allah kenan. Allah yakan sa mutane su soka ba tare da sanin dalilin son ka ba, kawai za su soka. Yanzu na idar da duk wannan saboda na yi shekaru da yawa a rayuwata ina cuwa-cuwa ko ina neman samun shiga cikin ƙungiyar mutane da ya dace. Ba na so in sake yin waɗannan take-take kuma. Ayuba 1 Sura 7, sai Ubangiji ya ce ma Shaiɗan, yaushe ka zo? Sa'an nan Shaiɗan ya amsa Ubangiji ya ce, da kai da kawowa a duniya kuma daga tafiya sama da ƙasa a cikinta. Bitrus ta fari 5 aya 8, ku natsu kasance da faɗake, saboda magabcinku Shaiɗan yana yawo ko'ina kamar zaki, yana rure cikin tsananin yunwa, yana neman wanda zai lanƙwame. To albishirinka ba zai zama mune kuma ba. Na ce albishirinka ba zai zama mune kuma ba. Shaiɗan, yanzu sai dai ka je ka nemi wani abinci rana, ba zai zama ni ne kuma ba. Domin na juya kaina zuwa ga Allah. Shi zai jagorance ni ya kare ni kuma ya bani alherinsa domin iya yin abin da na kamata ina yi. Ba zan yi rayuwata a cikin son kai da tunanin kaina kaɗai ba, ko ƙoƙarin kula da kaina kuma damuwa a kaina da yadda kamanina yake da kuma abin da mutane ke tunani. Kuma gashi ɗaya ne baya gurbinsa, kuma wayyo ni yaya batun wannan ƙawali ɗaya da nake da shi. Haba mana. Shaiɗan yakan mamaye hankalin mutane da gubban son kai da kuma tunanin, to ni kuma fa? No. Ni kuma fa? Dukan rashin biyayya na da allaka da son kai. Ya fara daga lambu. Hawwa'u ta so ‘ya'yan itacen. Ko da yake ta san bai dace ba, ta so shi. Maciji ya gaya mata yadda aful ɗin ke da kyau da kuma daɗi, amma bai gaya mata kan sakamakon ba. Haba mana, akwai sakamakon idan kana wasa da macizai ko ina, lallai zai cije ka. Wata ‘yar yarinya tana tafiya ta hanya wani tudu, wani ƙaramin kyakkyawan maciji yana jan jiki kewaye da hanyar tudun, kuma akwai sanyi sosai a ranar, sai ya ce, don Allah ki ɗauke ni mana kisa a cikin kot ɗinki. A'a, ta ce, ni ba zan sa ka ba. Ya ce, don Allah, don Allah, don Allah, ina jin sanyi, don Allah ki sa ni a cikin kot ɗinki in ji ɗumi. Haka a ƙarshe ta yarda sai ta sa shi. Na ce daga ƙarshe ta yarda sai ta sa shi. Na ce daga ƙarshe ta yarda sai ta sa shi. Ka san shi shaiɗan mai haƙuri ne.
Ɗan yaudara sosai. Yana shawartan lamirinka. Haka bayan ɗan lokaci ya shawo kanta. Sai ta ce, "To me yasa ka cije ni? Ni na ɗauke ka." Ya ce, "Ai kin san ni menene sa'an da kika ɗauke ni. Ha ba ke kyakkyawar yarinyan kaɗai ci kika je kika ɗauki miji mai aure? Lallai za ki sha cizo kuwa." To kawai ina faɗi ne. Ka gane, Littafi Mai Tsarki yana cike da misalai na mutane masu son kai da cikin godiya mutane mara son kai. Watakila ina da labari guda takwas na mutane masu son kai kuma bakwai ko takwas na mutane mara shi, kuma na so da ina da lokacin da zan baku su duka, amma ka gane, Kayinu ya kashe Habila saboda yana da son kai ne. Yan uwan Yusufu sun sayar da shi ga bauta kuma suka jefa shi cikin rami, suka yi wa babansu ƙarya saboda suna da son kai. Sun so zumuncin da Yusufu ke yi da babansu ne, shi ne ƙaramin cikinsu, kuma suna kishin hakan saboda babansu yana da wani ɗan keɓaɓɓen sashi a zuci domin sa. Sarki Dauda ya aikata kwartanci saboda yana da son kai. Ina nufin Allah ma ya ce, "Da zan baka ko menene, amma sai da ka kwaci mata da ke na wani?" Ya aikata kwartanci, aikata kisa. Ya shafe rayuwarsa sosai, ya ci gaba da sarauta, an yafe masa. Kuma ya ci gaba da zumunci da Allah, amma sai da ya biya farashi a kai. Yonana ya yi son kai kuma babban kifi ya haɗiye shi. Ba mu da lokaci domin wannan. Wani matashi mai arziki da mulki ya manne wa dukiyarsa, ya rasa rai madawwami. Wani mai arziki bai damu da kowa ba sai kansa kaɗai, sai kuma ya rasa duka mallakansa haɗe da ransa. Waɗannan kawai labarai daban ne daga Littafi Mai Tsarki. Amma dai bari in gaya maku masu kyau. Bari mu kai ga masu kyawun. Bari mu duba cikin Sarakuna ta 1 aya 17. Godiya ga Allah muna iya canzuwa. Godiya ga Allah muna iya canzuwa. Ka gane, kana iya, mai yiwuwa daren yau, kana nan ko kana kallo a TV kuma ban sani ba, mai yiwuwa ba a cece ka ba tukunna, kuma kana tunani, "Wayyo ni, ashe ina ta fahariya da kaina kawai duk rayuwana." Amma ka san me? Ina nufin a daren yau za ka iya canzawa. A daren yau kana iya karɓar sabon rai na Kristi ta wurin karɓansa a matsayin mai ceto. Kana iya juyawa daga nan, kana iya barin duk abin da ke can baya, kuma za ka iya zama sabon mutum katakar da sabon kamani. Daren yau kana iya cewa, "Ni ba zan yi rayuwa na kawai ina ƙoƙarin kula da kaina ba. Cikin shawara da taimakon Allah ni zan zama albarka a duk inda na je." Kuma ba za ka yi shi kawai gobe ba saboda har yanzu kana cikin ɗumi na taron nan. Amma za ka yi shi kowane rana, kowane rana, kowane rana, kowane rana, kowane shekara, kowane shekara, kowane shekara. Kuma nan take za ka zauna wani gu kana gaya wa mutane, "Gaskiya ba san abin da ya faru a rayuwata ba, amma ina kawai a gamshe nake ƙwarai, ka gane, da mamakin ji, amma kawai ni ina ji kamar na samu duk abin da nake so." Kuma babu wani hikima a ciki. Amma ka san wasu lokatai nakan zauna yin tunani, yanzu bari mu gani me zan zama ina so mallaka. Kuma wasu lokatai abu ya kaɗan ba da haushi saboda gaskiya ba zan iya yin tunanin komai ba. Yanzu na san cewa watakila kana tunani, "Oh haba." Ka gane, Yesu ya ce, "Idan ka ci daga gare ni, ka sha daga gare ni, ba za ka sake jin yunwa ko ishin ruwa ba." Yanzu saurara, ka gane, ina so abubuwa masu ban sha'awa kuma ina son kyawawan tarkace kamar kowace mace. Akwai abubuwa da yawa da nake so, amma ka gane, samun dukan waɗannan abubuwan ba zai gamsar da kuruwanka ba. Kuma haka, sa'an da ka samu wannan gamsuwa cikin Allah, saboda kana ba da amfani masu kyau kuma ka san kana cikin nufinsa, saurare ni don Allah, don Allah, don Allah. Na kai shekarun da zan san abin da nake magana a kai.
Duk inda kake, na taɓa zuwa. Mafi kyawun hanyar rayuwa a duniya shine ka kau da kanka daga hankalinka kuma ka kasance da zama albarka ga wasu mutane. Ina nufin yana da gamsarwa sosai. Kuma kada ka samu irin hali mai shan azaba, to kawai ina rayuwa domin koma wane ne. Ka gane? Kana buƙatar yin shi da murna. Kuma watakila mafi girma daga cikin labaran Littafi Mai Tsarki mai samuwa cikin Luka Sura 10 aya 27 zuwa 37. Aya 25, kuma sai wani loya ya taso domin ya jaraba riya da gwada. Me ya kamata in yi domin in samu rai madawwami? Sai Yesu ya ce, menene a rubuce a cikin shari'a, ta yaya kuke karatu? Sai ya ce, za ka kaunaci Ubangiji Allahnka da dukan zuciyanka da dukan ƙuruwanka da dukan ƙarfinka kuma da dukan mulkinka, kuma za ka kaunaci makwabcinka kamar yadda kake ƙaunar kanka. Sai Yesu ya ce masa, ka amsa daidai, yanzu ka aikata wannan. Lallai za ka more mai aiki mai albarka, rai madawwami cikin mulkin Allah. Kuma shi sai ya yi kafiya domin yantar da kansa daga tsautawa, saboda a fili ba mai aikata hakan ba ne. Ya ce wa Yesu kuma, wane ne makwabcina? Asali wane ne shi wanda ya kamata in sa wa albarka da taimako? Mutanen da nake so, mutanen da bana so, mutanen da suka taimake ni da farko. Ka gane, ko da sa'an da mun yi shirin taimako mutane, wasu lokatai muna zaɓen waɗanda muke niyan taimako. Ina mamakin duka abin da muke watsi da zumuncinmu da Allah don ganin mun nacewa abubuwan kanmu. Bari in sake faɗa kuma, yi amfani da kuɗi da abubuwa kullum domin ka albarkaci mutane. Kada ka yi amfani da mutane domin samun kuɗi da abubuwa. To waye ne makwabcina? Yesu da ɗaukansa sama ya amsa, wani mutum yana tafiya daga Urushalima yana gangarowa zuwa Jeriko, sai ya faɗa hannun mafasa, suka tuɓe shi tsirara, suka ƙwace kayansa, suka duke shi, sai suka yi tafiyansu, ba su kula da shi ba, suka bar shi a bakin mutuwa da ya faru. Yanzu kuma saɓani wani firist. Wannan labari mai ƙarfi ne saboda ga na mutanen addini. Wani firist yana gangarowa ta hanyar, kuma sa'an da ya ga mutumin sai ya wuce ta ɗayan gefen, sai ya tsallake titin kuma ya yi tafiyarsa ta wancan gefen haka don kada ma ya kasance da mutumin nan. Kuma mai yiwuwa yana hanyar tafiya majami'a ne kuwa. Wani Balawe shi ma ya gangaro zuwa wajen ya gan shi, kuma kasan su ne masu yawan addini su ma sosai, sai ya wuce ta ɗayan gefen. Ina mamaki sa'an da wani yana cikin buƙata, mutane nawa ne Allah zai yi wa magana kafin daga ƙarshe ya samu wani ya kasance mara son kai har ya zo ya taimaka. Amma wani Basamariye yayin da yake zuwa wajen ya gangaro wajen da yake, kuma da ya gan shi har ya bashi tausayi da juyayi. Ka gane, hanya ɗaya da za ka iya nuna tausayi shine ka manta da kanka. Saboda ko mu zama da tausayin kanmu ko tausayin wasu. Allah baya so mu juya tausayinmu ciki zuwa kanmu, yana so mu juya shi ta waje zuwa ga raunanun cikin duniya. Kuma na yi asarar yawancin rayuwata a liyafan tausayi, zama kawai da jin tausayin kaina saboda wani bai zai yi wannan wancan ko wani abu daban domina ba. Ya fi kyau ka kasance da tausayi. Sai je wurinsa kuma ya wanke masa rauninsa kuma ya zuba a kansa mai da ruwan inabi, kuma sa'an ya saka shi bisa dabbansa kuma ya kawo shi wani masauki kuma sai ya kula da shi a wajen. Ina nufin wannan mutum yana ɗaukan lokaci, yana yin ƙoƙari, ya canza shirinsa, yana hanyar zuwa wani wuri ne daban. Ya kai shi wannan masaukin kuma kai tsaye yana da wasu harkoki da zai ba da hankali kai, ya ce a kula da shi har sai na dawo, kuma duk kuɗin da ya kama babu iyaka, duk kuɗin shi zan maida maka. Za mu iya daina kaga iyaka akan abin da muke da niyan yi wa mutane, kuma kawai ka ce Yesu duk abin da ya kama.
Ina murna sosai domin Dave bai kaga iyaka akan daɗewan da zai kasance tare da ni sa'an da yake jira Allah ya canza ni ba. Haba, ka cire iyakan nan daga nagartanka. Ka cire iyakan nan daga hannunka mai kyauta, kawai ka ce, Allah, duk abin da ya kama. Duk abin da ya kama. Ba na nan domin in kyauta wa kaina ko in sa kaina murna, Allah, wannan aikinka ne. Ina nan domin in sa wani mutum daban ne murna. Ka gani abin da nake ƙoƙarin in faɗa a daren yau? Idan ka juya kanka zuwa ga Allah kuma ka daina rayuwa domin sa kanka murna da kuma ƙoƙari domin ka kula da kanka, yanzu an ɗauke nauyin. Ka yi amfani da rai wanda Yesu ya baka domin ka zama albarka. Garin yin haka kana shuka iri. Yanzu Allah zai ɗauki irin nan kuma zai dawo da girbi a rayuwanka na duka abubuwan da kake ƙoƙari domin ka samu, amma baka samu a sa'an da kake ƙoƙarin samu da kanka ba. Haba mana, lokaci ya yi domin canji. Na ce lokaci ya yi domin canji. Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.